Albarkansa wani lokaci yakan zo farko da ƙarshe, wani lokaci kuma albarkan yakan zo a ƙarshe, jarabawa ya zo a farko. Wani lokaci albarka yakan zo a jarabawa takan zo a tsakiya, albarka a farko, jarabawa a tsakiya, albarka a ƙarshe. Da ana samun wannan. To muna fata Allah ya sanya albarka duka farkon da tsakiyar da ƙarshen baki ɗaya, ya kuma ba da zaman lafiya. Manufa na aure manufa ne kawai na yana da manufa kamar guda biyu zuwa uku.
A taƙaice ba?
A taƙaice zuwa biyu zuwa uku manya-manya. Duk wani abin da zai sai zo ƙarƙashin su. Sai dai ya haihu. Amma gaba ɗayansa manufarsa na farko ibada. Shine manufa na farko. Na biyu tsara mutunci. Ko kuwa? Yanzu ka ga da za a ga kawu da wannan baiwa Allah, ba wanda zai damu. Ko kuwa? Amma da da ne fa. Billahi lazi sai na kira ka ta kai kawo na ka samu wannan kuma na za ku je.
Gaskiya ne.
To kaga ba boye boye. To daga cikin falalan aure rufin asiri. Zai rufa maka asiri. Kuma daga wanda manufa na uku shine zuriya. Daga na farko ibada, na biyu rufin asiri, na uku zuriya. Da yanzu da ka zo ka auri mace kun dan fara saba kwana biyu, to sai a fara tunanin wannan zuriya. Amarya kina da ciki kuwa? Ya ban ji motsi ba ne? Ya kaza kaza, sai a fara kuma damuwa. Sai a fara damuwa. To kaga manufa ta uku in ta ka same shi, to ya zama wato tilka talatatun kamila kenan. Guda uku kenan kammalallu. Shi aure kuma akwai abubuwan da ake so a cire a ciki. Kyashi. Ganin kyashi. Me ganin kyashi yana daga cikin abin da ke kawo mana matsaloli a auratayya. Kai namiji zaka je ka fita ka je ka nemo ka kawo ta ci, sai ga wani yana ganin kyashin zan je ina nemo abinci wannan ta tana ci ko ya ta ci ta kwanta. Akwai mazajen da suke da wannan. Ko? Ya zan je nemo abinci ko ita aikin ta ci ko ita kwanta. Eh? Kai ita ma za ta iya ganin kyashi, ni ne zan wanke wanke, ni ne zan share daki, har ma in wanke mai kaya. Wannan duka sai ya cire duka wannan sunan shi mai ibada. Wato kuma za ki je ki kai ruwa bayi, akwai ibada ce. Za ki dora abinci ibada ce. Kai ma za ka je ka nemo ibada ce. Idan mutum ya gina aure akan niyya ƙwaya ɗaya, to yana ganin nasara. Me niyya? Annabi ya ce Allah ya rantse ya kuma yi alkawarin zai taimaki mutane kamar haka. Daga ciki sai ce da mutumin da ya ni aure baya da wata niyya dan auren sai dan ya tsara mutuncinsa. Allah, annabi ya ce wannan kam Allah zai ta taimakonsa iya ƙarshen rayuwarsa. Wani in ya tsara mutuncinsa ta dalilin aure, to sai Allah ya sa mashi albarka. Ana samun matsaloli ne ta dalilin daga niyyar da ka ɗaura aure. To dama duk mutumin da ya ɗaura niyya akan abu mai kyau, to sai ga abin ya tafi a yadda ya kamata. Ka aure ta dan Allah, ka aure ka da Allah. Farko turba kenan. Sannan abu na ƙarshen nake so magana akai, haƙuri da juna. Akwai lokacin da na ya aure ana ya sai jana ta Allah ba zama haƙuri sai haƙuri fa, har sai da na fara jan haushin masu cewa da Allah ka yi haƙuri. To sai ji menene ake cewa kai haƙuri akai ne? Yau ba tana so na ban na son ta, to me kuma ake bana haƙuri? Dole ka da ka ce ana fa sai haƙuri fa, zaman auren nan sai haƙuri fa, yara ne yanzu nan suka dan tattaso, dole sai kun riƙa yi kuna guiding nasu, kuna ɗora sa ta nan aka ta ganin wauta kala kala. A ba haka ba ne? Masu mata biyu sun fi magana kan shi. To ka gane, wannan ta ce wai, wannan ta ce wai, musamman wanda ya hada matan shi waje ɗaya. So haƙurin nan to sai an fara kwana biyu da tukunna to za a gane cewa lalle wannan fa haƙurin shine asalin igiya. Wannan haƙurin shine asalin wa. Saboda yau da gobe kullum za ka ganta, ta ma kullum za ka ganta. To wannan za ka ga akwai abubuwan da za ka zo ka tadda wasu baka so, dole zai faru, musamman mata dama. Domin duk wanda ma ya damu kanshi kan mace ma to bai cika namiji ba. Domin labari ma in ka ga mace ta maka wani abin, to doka za ta yi sama da haka. Na ɗauki wannan tsora wani. Kun gane ai? Dalilin da yasa Allah ya bar saki a hannun maza kenan.
Saboda namiji yana da hangen nesa, yana da tunani. Bari in baka wani misali guda ɗaya, bari in cika da shi. Ban taɓa faɗa wani wuri ba, amma zan faɗa a nan. Kuma ban taɓa faɗa a karatu ba, amma in gaba ya zo za ka ji na faɗe shi, duk da abu ne wanda ya shafi cikin gidana. Lokacin da na auri mata na farko farko, wani abu ya taɓa faruwa wanda in ba duk na kai zuciya na nesa ba, to zan yi hukunci bisa jahilci. Daga bayan zo na tara na sani. Turan da ta tare, bayan kwana 2 zuwa 3, wata ƴar uwarta ta zo wanda suke da mahaifinta da mahaifiyarta uwa ɗaya uba ɗaya suke. Sai ta zo gaishe ta, suka shiga ɗaki suna gaisawa. Matana ta yi tana yin abinci, sai ta ɗauki wayan matata ta yi tana magana da wani saurayinta. Ta yi waya da shi haka na ko ta same shi wanda sai ta mishi message ta wayan wa?
Ta wayan mata.
Sai tashi reply haka a nan zai.
Wallahi malam, da ya tashi reply shi ba sai ya reply.
Sai yi a wannan layin.
Yi a wayan.
Kuma ka san me ya ce? "I love you."
Ai yaƙi kenan.
Kai, to da Allah idan ba kana da tunani ba, ka da kai nazari, ai za a samu matsala.
Gaskiya.
Kuma kwana 3 da aure kuma a samu matsala.
Sosai.
In ba an kai zuciya nesa gaskiya sai.
To ina dubawa sai na ga "I love you", kuma na ga bakon number. Sai na kira ta na ce, "Wannan number nawa ne?" Ta ce, "Wannan ba kuma." Ta duba ta ga, ta ce, "Ba nawa bane, ban san da number nan ba." Ta ce, "Na waye?" Ta ce, "Wallahi ban san da shi ba." Na ce, "Okay, ba matsala." Sai na tsaya na yi dogon tunani, sai na ɗauki number, sai na kira. Ina kira sai na ji muryan wanda na sani, saurayin wannan da yake na san suna tare.
Eh, sai ka gane wancan kenan.
Sai na gane cewa wancan din da ta zo ta da yake na ga wayan a hannunta. Sai na gane cewa shi ta tura mashi message, shi kuma sai mata wa. Sai har kuma tun daga nan ban ƙara mata maganan ba, ban kuma nuna mata wani abu ba, kawai sai na shi na kyala wala.
Tunani ya
Saboda na riga na gano wannan. To kaga in ba yi haka ba, in ba kai wannan dogon tunanin ba, zai biyo baya.
Haka ne.
Sai kai hukunci.
Za ka yi hukunci da jahilci. Yasa Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fi ce fatabayyanu, ku bi diddigin abu, ku tabbatar kafin ku yi hukunci. But at any time jarabawa na iya zuwa, domin shi haka lamarin Allah yake, domin ya ce waje Allah ba da kullu ba'din fitnatin fitnatan atasbiru. Zan sanya jarabawa tsakanin ku ga waye masu haƙuri. Yau kuma annabi ya ce kar da yanku ya kushe, daga cikin matsalar da muke samu kenan, kar da yanku ya kushe mumina gaba ɗayanta. Annabi ya ce idan bai yarda da wani hali na ta ba, dole zai ga wani hali wanda ya yarda da shi. To kar ka duba wancan, in ka ga yau ta yi ba daidai ba, to kar ka manta ko wani abin da kuma tana yi daidai ne kuma kana jin daɗin shi, to kar wannan kuma ya kulla wancan. Ita ma haka, yau in ta ga kaya ba daidai ba, to kar wani abin da ba daidai ba ya rufe mata wanda kake yin daidai. To in har ana irin wannan cewa mutum idan ran da ta yi ba daidai ba ya rufe duk daidanta, to ba za a zauna lafiya ba. Sai ka raka dubawa, nan ka ta yi daidai, nan ba ta yi daidai ba, a to shikenan, nan barin mata uzuri tun da dai gashi, ko ba haka ba? Za ka ga akwai abubuwan da matanka kai kana yi tana maka, da za ka je gidan wani za ka ce matanka yau aljanna ne. Ta kai, ashe matana tana haƙuri da ni, ka duba yadda wannan fa yake shan wahala da matarsa. To sai ka riƙe kana balancing. Akwai abubuwan da za ka ga tana ƙoƙarinta. Akwai mata da ba za ta iya maka wanki ba, ba za ta yi maka wanki ba, sai da ka je ka kai a wanke maka, amma kuma za ta iya maka abubuwa na daban-daban wanda kuma sun fi kamar ta maka wanke. Sai ka duba nan, kaka je ka duba ka gidan wani, ah, wannan matar shi tana mashi wanki, ni kuma matana ba ta yin wanki, wannan wani irin mata ce? Ya da gida kuma ya zo ya ta masa faɗa, ki ba za ki iya koyi da wacce ba. Ka duba akwai abin da ita tana yi, wancan ɗin ko ba za ta iya ba. In ka duba wannan, kana duba zai ga kai ka zauna lafiya. Ni ka gani matana ba za ta yi ba ta wankin kayan ta ba za ta yi da wanki na da wankin ta duka sai in kai a wanki.
Har da ciwo kenan.
A har kawai ne ba ta yi wanki. Da wanki na da wankin ta duka sai in kai a wanki. Wankin da take yi na yaranta, amma da nata duka kuɗi nake biya a wanke mana. Amma kuma akwai abubuwan da tana yi wanda ya fi wanke ku. Eh, dai yanzu da zan zo wanda ko sisi yanzu gaba ɗaya ga duniya ta man zafi, kawai za ka ta je ta ciro asusunta ta ce, "Ga wannan na baka halak malak." Sai na Allah yanzu wannan bai fi wankin ko wallahi ko yos ko 10,000 ne akwai zata ko 10,000 ta ce gashi na baka. Tana lura ban da kuɗaɗen za ta duba ta aji.
A ce to gashi a ji a rufa asiri. To duka akwai abubuwa, akwai wannan ta kuma ba za ta yi maka haka ba, amma za ta yi maka wani. To kowa da yadda Allah yawa ya kasa mishi, ba zai yi halinsa ya zama ɗaya ba ko kyautatawansu. Akwai inda Allah zai fifita ka nan, wancan ya fifita wancan, wato sai ka kana tunani. Wannan shine nasihar Allah ta'ala wa tawfiki. Allah ya ba ku zaman lafiya. Barakallahu lakum wa jama'a bainakuma bi khairin bi khairin. Assalamu alaikum.
Jazakallahu.